الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar da yadda muka saba gabatarwa, a yau ma insha Allahu za mu ci gaba da wannan shiri da ake gabatarwa a wannan tasha mai suna
Africa TV.
Shirin da yake mai suna ake matake da To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya ba mu nasara.
Domin yara.
To yau muna tare da ɗaliban ina kenan?
Ma'ad Tsangaya Littafizul Qur'an wal Madrasatul Islamiyya Mugdan Albasa, Kano.
Da kyau, alhamdulillah. To ina fata dai kuna shirye, dama wannan shirin naku ne domin yara, don ku aka yi wannan shirin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ku ji abin da za a faɗa kuma ku yi aiki da shi. Sannan yara da suke gida suke sauraron ku, su ma su ji wannan abin da aka faɗa, kuma darasin da ake dan su ya amfane su, ya amfane mu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. A ci gaba da halka da za mu gabatar a yau, wata halka ce da muke kiranta halka da za a yi bayani a dangane da alfikir, wato ƙwaƙwalwa, fahimta, hankali da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Wata babbar ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki yake wa bayinsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta ɗan adam da ƙwaƙwalwa da hankali da basira da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, wanda malamai suka ce ana lura da hankalin ɗan adam, wato shine asasi na wato gyaran ƙwaƙwalwarsa da setin wato tafiyarsa ma baki ɗaya kacokam. Idan har aka ce fikir ɗinka, ƙwaƙwalwarka tana ja mai kyau ce, to ita ce asasin ginuwar hankali naka. Shi kuma da hankali da ita ƙwaƙwalwa, basira da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa ɗan adam, waɗannan su ne su ma ginshiƙin kafuwar wani abu na tabbatuwar a tashri, taklif, ɗora maka wani haƙƙi da za ka gabatar na bautar Allah subhanahu wata'ala. Wato bi ma'ana in ba hankali ba zancen bautar Allah. Amma idan Allah ya sanya kana da hankali ga kuma ƙwaƙwalwarka lafiyayya ce, to wajibi ne a tare da kai ka gabatar da bauta ta Allah subhanahu wata'ala, kuma ana neman ka ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Ɗan adam yakan yi tunani a ƙwaƙwalwarsa, wani abu yakan zo, tunanai dubunnai sukan zo masa a lokaci ɗaya, wanda yake akwai tunani wanda yake mai kyau, akwai tunani kuma wanda yake mara kyau, akwai wanda yake lafiyayye, akwai wanda yake mara lafiya. Tunanin da ɗan adam yake daga cikin ƙwaƙwalwar tasa, akwai tunanin da zai ɗirsu a cikin zuciyarka mai fa'ida, akwai kuma tunanin da zai ɗirsu a cikin zuciyarka shi kuma mara fa'ida. Sai dai ita shari'a ta addinin Musulunci ta umarci dukkanin musulmi wanda yake mai lafiyayyen hankali ya zamana tunanin da zai yi, ƙwaƙwalwarsa gaba ɗaya ya tafiyar da ita wajen yardar Allah subhanahu wata'ala, wajen neman yardar Allah subhanahu wata'ala, wajen aiwatar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Kada ka yadda ka tafiyar da ƙwaƙwalwarka wajen saɓan Allah subhanahu wata'ala, wajen taka dokokin Allah subhanahu wata'ala, wajen kaucewa shari'a ta addinin Musulunci. Idan kai haka, ba kai abin da ake nema da shi ba a gare ka na ƙwaƙwalwarka. Wajibi ne ƙwaƙwalwarka ta riƙa karɓar nasiha, wajibi ne ƙwaƙwalwarka ta riƙa karɓar maslaha. Duk abin da yake na gyara, aka ce wannan gyara ne, na sarari ne, na ɓoye ne, da safe ne, da yamma ne, da daddare ne, Da kowanne lokaci ne aka ce wannan abin gyara ne a addininka, gyara ne a karan kanka, gyara ne a cikin iyalanka, gyara ne a cikin abokanka, gyara ne a cikin makarantarku, gyara ne a cikin anguwarku, gyara ne a cikin gidanku, gyara ne a jiharku, gyara ne a ƙasarku, gyara ne a duniya, gyara ne a dangane da mutane maza da mata da yara da manya. In kana da lafiyayyen hankali za ka karɓi wannan abin kai amfani da shi. Amma in ba hankali, duk abin da aka ce maka na maslaha ne da gyara ne, ba za ka karɓe shi ba, ba kuma za ka yi amfani da shi ba. To kaga mutum ya zama mara hankali. Kuna so ku zama marasa hankali? To wajibi ne a tare da kai ka zama na mai hankali, tunda Allah ya baka hankalin. Al'aqil, aka ce mai hankali, huwa allazi yamliku fikra, shine wanda yake mallaka kwakwalwarsa, wanda yake mallakar tunaninsa, shine wanda yake mallakar hankalinsa. Fala yasmah li'aqli an yufakkira fi kulli shay gairu nafi. Ba zai yadda ya bayar da hankalinsa ba, ba zai yadda ya bayar da kwakwalwarsa ba ta tunani a dangane da kowanne irin al'amari soki burutsu. A'a, duk abin da ya san ba zai amfanar da shi ba, ba zai tsaya ya ɓata lokacinsa a kansa ba. Amma duk abin da ya san mai fa'ida ne, mai amfani ne, zai tsaya ya tsayar da kwakwalwarsa, ya setinta, ya ɗora ta akan abin da zai zama na yardar Allah subhanahu wata'ala. Amma wani irin yadda zai tafiyar da kwakwalwarsa, yana tafiyar da kwakwalwarsa ne wajen saban Allah subhanahu wata'ala, yana tafiyar da kwakwalwarsa ne wajen aikata abin da yake na banza, yana tafiyar da kwakwalwarsa ne wajen aikata duk abin da zai zamana abin takaici, abin da ƙarshensa zai zamana kunya a tare da shi, abin da zai janwo masa ƙasƙanci, abin da zai janwo masa wulaƙanci a cikin rayuwarsa, a cikin gidansu, a cikin unguwarsu, a cikin jiharsu, a cikin ƙasarsu. Duk abin da zai janwo masa ƙasƙanci gaba ɗaya a nuna shi shi yake so ya yi, saboda ba shi da lafiyayyen hankali. Amma in Allah ya sanya ya yi amfani da hankalin da Allah ya bashi, ya tafiyar da shi wajen tsayawa wajen aikata daidai da bin daidai da yadda da daidai da neman daidai da yin gaskiya da tsallakewa ƙarya da yin abubuwa na alkhairi da ƙwaƙwalwarsa, da abin da zai amfani al'umma, da abin da zai amfanar da kansa, da abin da zai amfanar da 'yan uwansa, da abin da zai amfanar da iyayensa, da abin da zai amfanar da makarantarsu, da abin da zai amfanar da musulmai baki ɗaya, da abin da zai amfanar da duniya ma baki ɗaya. Wannan shine mai lafiyayyen hankali, wanda yake kuma zai zama na abin sha'awa, zai zama na abin kwalliya, kowa zai ji yana son sa, kowa zai ji yana yarda da shi, saboda me? Ya tafiyar da hankalinsa, ya tafiyar da kwakwalwarsa wajen abin da zai zama na maslaha a kansa, da kuma maslaha a addininsa, da maslaha a rayuwarsa, da maslaha a dangane da al'ummarsa. Don haka duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi hankali ya tsit, ya tafiyar da shi wajen yadda Allah subhanahu wata'ala, babu shakka wannan ya dace. Wal jahilul ahmaq, amma jahili wanda yake wawa shine wanda huwa allazi la yastati'u an yuqawwima fikrahu, shine wanda baya tsayawa ya saitin kwakwalwarsa, kwakwalwarsa ba zai tsayar da ita kyam ta tsaya a wajen yardar Allah ba, ba zai tsayar da kwakwalwarsa ta tsaya wajen aiwatar da abin da zai zama na alkhairi a cikin rayuwarsa ba, ba zai tsaya ya tafiyar da kwakwalwarsa wajen aiwatar da abin da iyayensa in suka gani za su ji daɗi su yarda da wannan abin ba, ba zai yi abin da in malamansa suka ga wannan abin za su yi murna su ji daɗi ba, ba zai yi abin da ƙasarsa za su ji daɗi ba su yi murna da shi su yi masa addu'a, ba zai ba. Duk abin da yake saɓan Allah, duk abin da yake ɓata ƙwaƙwalwa, duk abin da yake ɓata tafiyarsa da maslaharsa da rayuwarsa gaba ɗaya shi zai bi. Wannan shi ake kira aljahil al'ahmaq, shi ne jahili kuma shi ne wanda yake wawa. Fatajidu, a koda yaushe abin da za ka sami irin waɗannan mutanen, yufakkiruna fi kulli shay, tunaninsu gaba ɗaya suna tafiyar da shi gaba ɗaya akan komai, duk abin da yake mara kyau baki ɗaya, musamman ma ɓangaren lalataccen abu, shi kawai suke ta tunani.
Yaya za a yi ai kaza, yaya za a yi ai kaza, yaya za a yi ai kaza, abin da zai janwo matsala a gida. Yaya za a yi abin da zai janwo matsala a makaranta? Yaya za a yi abin da zai janwo matsala a unguwa? Yaya za a yi abin da zai janwo matsala a ƙasa? Yaya za a yi abin da zai aikata abin da zai janwo matsala a cikin rayuwarsa da nan gaba gaba ɗaya da rayuwarsa da za ta zo ta nan gaba? Shine wawa, shine jahili, shine wanda yake yin haka. Amma duk mai lafiyayyen hankali yana duba ɓangaren maslaha akan waɗancan abubuwa. Duk abin da zai taɓa mutuncinsa, duk abin da zai taɓa mutuncin iyayensa, duk abin da zai taɓa mutuncin gidansu, duk abin da zai taɓa mutuncin makarantarsu, duk abin da zai taɓa mutuncin jiharsu, duk abin da zai taɓa mutuncin ƙasarsu, duk abin da zai taɓa mutuncin musulmai baki ɗaya, duk abin da zai taɓa mutuncin al'ummar Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba zai aiwatar da shi ba a ɓoye ko a sarari. Yana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, ba zai aiwatar da wannan abun ba. Dalilin da yasa ya san wannan abun ƙarshensa zai janwo masa me? Jin kunya. Ƙarshensa zai janwo masa ƙasƙanci, ƙarshensa zai janwo masa wulaƙanci, ƙarshensa zai janwo masa wa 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 abubuwa da yawa. Duk abin da zai janwo masa kenan. Don haka wajibi ne a tare da kai ka gode ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya maka, ni'ima ta me? Ni'ima ta hankali da Allah maɗaukakin sarki ya baka. Wani bai san ni'imar hankali da Allah ya masa ba sai ta fita daga jikinsa. Ko kuma idan ka ga wani mara hankali, ka ga mutumin da yake gashi nan yana kewayawa, ya je ya fada bola, ya kwanta a bola, ya fada cikin ƙazanta, ya ci abin da yake na cikin ƙazanta, kana kallon sa sai ka tausaya masa. Saboda me? Ba shi da me? Ba shi da lafiyayyen hankali. Amma kai da Allah ya baka wannan lafiyayyen hankali, wane ne daga cikinku zai abin da sai saba wa iyayensa? Eh, za ka so ka saba wa iyayenka da suke maka ta goma shi na alkhairi, su ɗinka maka uniform, su baka wato kuɗin makaranta, su ba da kuɗin littattafai, su ɗinka maka kaya da sallah, a sai ma takalmi, a sai ma hula, a sai ma da agogo da komai da komai, duk a sai maka. In baka da lafiya a ɗauke ka a kai ka asibiti a biya ma komai. Da ka ce wash baka da lafiya, babanka sai ya ɗauke ka ya kai ka duk inda zai kai ka yi ma. Amma ka ce za ka yi abubuwan da zai ɓata masa ya tarwatsa masa, ka yi daidai? Ka yi amfani da hankalinka? Eh, a bana jin magana tana fita a tare da ku. Ka yi amfani da hankalinka? Ka yi amfani da basirarka? Ka yi amfani da damar da Allah ya baka ta hankali? Kun yi kama da kai da wa kenan? Kun yi kama da kai da mahaukaci. Wa yake so ya yi kama da mahaukaci? Eh, kaga akwai fa'ida mutum ya zama mahaukaci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, ba fa'ida. To kai da Allah maɗaukakin sarki ya baka, dan me kake so ka yi simila? Dan me kake so ka yi ka zamana kwatankwaci, ka zamana kala ɗaya, ku yi kala ɗaya da kai da mahaukaci? Kaga idan baka yi amfani da kwakwalwar da Allah ya baka ba, kaga ka tafiyar da ita, ka zama kamar mahaukacin kenan ko? Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adal ulaika humul gafilun. Wasu 'yan wuta ne Allah ya yi su gaba ɗaya, kwakwalwar da Allah ya ba su ba su amfani da ita, hankalin da Allah ya ba su ba sa yin amfani da shi, basirar da Allah ya ba su ba sa tafiyar da ita ta daidai. Suna da idanu ba sa ganin gaskiya, suna da kunne ba sa jin gaskiya. Sai Allah ya ce ula'ika kal an'am, waɗannan kamar dabbobin gida suke, bal hum adal, ya ce sun fi dabbobin gida ma ɓata, ula'ika humul gafilun, waɗannan su ne rafkanannu. Malaman tafsiri abubuwan da suka faɗa cewa kamanta waɗanda Allah ya ba su waɗancan ni'imomi ba sa amfani da su, sai suke yi suka tafiyar da ita, aka kamanta su kamar dabbobin gida. Ka kalli dabbar gida da dabbar daji, wacce ce tafi hankali? Eh, dabbar daji. Saboda me? Eh, to a riƙa yin magana sai a duk wanda zai magana ya ɗaga. Aha, saboda me kace dabbar Daji ta fi dabbar gida? Faɗi sunanka, wane ne sunanka na?
Sunana Tahir.
Tahirwa?
Tahir Shehu.
Tahir Shehu. To Tahir, me yasa ka ce dabbar daji ta fi dabbar gida hankali?
Saboda ita ta san ta je ta nemo abinci.
Yauwa, ɗaya kenan. Ta san kuma abin da zai cuce ta ko?
Eh, da 'ya'yanta ba.
Da 'ya'yanta. Amma dabbar gida fa?
Sai dai a kawo mata abinci wani.
Sai dai a kawo mata. Sannan baya da haka ana ɗauka a yanka, a ɗauka a yanka, gobe ma a ɗauka a yanka, ba za ta gudu ba ko? Amma idan ka ga fina-finai da ake bi ake kama dabbobin daji ta kan helicopter, ta kan menene, kafin a kama sai a ake? Sai an sha wahala, suna gudu ko? To sai Allah ya ce waɗanda Allah ya ba su ƙwaƙwalwa da idanu da ji ba sa tafiyar da shi daidai, ya ce balhum kal an'am, kamar dabbobin gida suke. Bai ce kal wuhush ba, wa idhal wuhushu hushirat. To dabbobin daji kenan. To bai ce kamar dabbobin daji ba, sai ce kamar dabbobin gida, saboda sakalci. Dabbar gida sakaliya ce. To wanda Allah ya bashi waɗannan ni'imun baya amfani da su, kamar dabbar gida yake. Wa yake so ya zama kamar dabbar gida? To Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu.
Amin.
Don haka duk irin abubuwan da jahili zai gabatar, wawa wanda baya amfani da kwakwalwarsa, ya za ka gan shi yana fadawa ne cikin abubuwa na haɗarurruka. Duk abin da yake na khawatir, duk abin da yake na tunaninsa da zai yi gaba ɗaya mai kyau babu, sai dai ya jefa da kwakwalwarsa ta zama na a tunani na iska kawai, tunani na shirme kawai. Kwakwalwar nan tasa kuma sai ta wasa da shi gaba ɗaya. To a daidai wannan gaba, a daidai wannan guri, shi wanda yake jahili yasmah li khawatirihi an tal'aba bi, yana ba da ƙofa ne da dama yake ba wa ƙwaƙwalwarsa da basirarsa ta wasa da shi, ta fizge shi inda ta ga dama, ta ja shi duk inda ta ga dama, ya aiwatar da abin da ya ga dama. Kamar yadda wani yake faɗa, yake cewa mali bi raddi jimahin min gawayatiha kama yuraddi jimahul khayli bil lujami, fa inna amarati bi su'i matta'azat min ja'aliha bi naziri shaybi wal harami. Yake cewa ƙwaƙwalwata, zuciyata wacce take umarta ta da abubuwa na asha gaba ɗaya, ba ta yi min da baibayi, ta yi min ƙaidi. Idan ta yi timbe ta tashi, ba na iya control ɗin zuciyata na janwo ta na dawo da ita ta aikata abubuwa na alkhairi ko ta gane. Kamar yadda idan doki ya timbe ya ɗaga aka ja linzaminsa yake yin ƙasa, ya ce to ba na iya wa zuciyata haka. To kakka zama haka. Sai dai in tawadu'u kake, kana nuna cewa kai ba kowa ba ne, amma zuciyarka ta ja ka ka aikata abubuwa na sharri, ka ce za ka bi ta, ba ka yi amfani da kwakwalwarka ba. Kakka yadda ka zama haka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadisin da Imamu Tirmizi ya rawaito da Ibn Majah, ya ce alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi, wa tamanna ala Allahi. Wanda yake mai wayo, mai hankali, mai basira shine wanda yake wa kansa wa'azi, yake kaffa kaffa da zuciyarsa, ya kaffa kaffa da rayuwarsa, ya kaffa kaffa da kwakwalwarsa. Idan wani abu ya ja shi zai aiwatar da abin da yake na sha, sai ya ce kai, wannan ba daidai ba ne. Yana yin aiki kuma don abin da zai tarar idan ya mutu. Kana mutuwa akwai abubuwa da za ka gamu da shi na hisabi da na kaza da na kaza da na kaza. Duk waɗannan abubuwan kana mutuwa za a yi maka hisabi a kansa. Sai ka ce to na san idan na mutu za a yi min kaza, bari na gyara. Amma dolo mara wayo shine wanda yake bin soye-soyen zuciyarsa, kullum kuma buri yake a wajen Allah, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Kakka zamana haka. Fal'aqil, mai hankali, huwa allazi yufakkir fi ma ya'udu alaihi bil manfa'a wal maslaha fi dunya wal akhirah. Mai hankali Shine wanda yake tunani akan abin da zai juyo ya dawo ya zo ya same shi na daga fa'ida da maslaha a rayuwar duniya da lahira. Ya samu a duniya, ya samu a lahira, ya amfana a duniya, ya amfana a lahira. Wannan shine wanda yake mai hankali. Yufakkir fi makhluqatillah, yana tunani a dangane da halittu na Allah subhanahu wata'ala, yanda Allah ya halitta ta, yanda Allah ya yi ta. Wa ilal jibali kaifa nusibat, wa ilal ardi kaifa sutihat, ko afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Duk irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya yana ta kallon su. Kaga girman raƙumi, kaga darajar raƙumi, kaga wasu abubuwa nasa, kai tunani a tare da shi. To mai hankali kenan. Shine wani malami da ya tayar da bayani a dangane da afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, sai da ya faɗa abubuwa guda 1000 akan raƙumi. Ya ce duk abin da Allah ya ce a kalle shi, a yi nitsuwa a kalle shi, akwai fa'ida, akwai abubuwa da yawa a tare da shi. Ya ce raƙumin nan sai da ya fitar da abubuwa guda 1000 a tare da shi. Ya ce ba wai don ya ƙare ba ne, ƙwaƙwalwarsa ba don ta ƙare ba ne, tunaninsa da iliminsa da ya sani a kan raƙumi ba don ya ƙare ba ne. Malami ne ya yi littafi a bisa haka akan wannan afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. To kai ma sai kai ta tunani da ɓangaren kai tunani da kwakwalwarka, wanda wata rana idan muka zo ba mamaki mu ɗau wannan gabar mu ce za mu yi magana a tare da ita, mu ga raƙumin ya yake. To irin waɗannan su ya kamata duk ka tafiyar da shi in kana da hankali. Duk abin da zai zama na alkhairi a tare da kai ya janwo maka maslaha a cikin rayuwarka. Fakkir fi izamillah, kai tunani a dangane da girman Allah da daraja ta Allah. Ka kula da girman Allah, daraja ta Allah da ɗaukaka ta Allah, cikan mulki na Allah subhanahu wata'ala. Shine mai komai mai duka. Komai na buƙatar komai a wajensa, shi kuma baya buƙatar komai a wajen kowa. Allah subhanahu wata'ala kenan. To wannan sai ka tsaya ka yi tunani, yaya, me ya kamata, me haƙƙin Allah a kaina, wanne irin abubuwan ya kamata na yi don na girmama mahalicci na Allah subhanahu wata'ala. Fakir fi san'illah, halittu na Allah da duk wani irin abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya kai tunani a tare da su. Yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata ɗan adam, ya sanya shi a wata sura mai kyau, ya yi dabba, ya yi waccan dabba, ya yi waccan, ya yi waccan, ya yi waccan, kala kala, daban daban. To duk waɗannan abubuwan abubuwa ne da za ka kalle su. Ka kalli ɓangaren tafin hannunka wannan, kana kallon tafin hannunka wannan da ka kalla za ka ga wani irin zane. Zanen da za ka gani, za ka ga a rubutun Larabci an sa 18, 18, an sa 18. Wannan kuma idan ka duba shi kuma za ka ga nawa aka sa? 81. 18 da 81 idan ka haɗa nawa kenan? 99. To duk kowa irin yadda zanen nan yake na hannuna da zanen ka daban. Bala ƙadirina ala an nusawiya banana. Allah ya ce muna da iko, muna da dama mu tsara, mu jera yan yatsun su tafi daidai, sai Allah ya yi su yadda ya ga dama. Wannan zane-zanen shi ma in Allah ya ga dama zai iya tafiyar da shi, amma zanen kowa daban. Wannan abin da ake dangwale da shi gaba ɗaya na kowa daban a duk duniya, na kowa bai kama da na kowa ba. Ka kalli damusa, duk zane-zanen damusa gaba ɗayanta, duk zanen kowace damusa nata daban, kowace nata daban. Haka Allah ya ba wata damusa zanenta da ya kama da na ɗayar uwarta tun da aka fara halittar su. Wannan ba ƙaramin abu ba ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Kai tunani a dangane da wannan abun, shi ne za ka girmama Allah, za ka darajanta Allah subhanahu wa ta'ala. Fakir fi ma fihi masalih ibad. Duk abin da zai zama na maslaha a dangane da bayi gaba ɗaya kai tunani. Duk abin da zai janwo wa al'umma alkhairi kai tunani a kansa, ka bayar da shi. Fakir fi Ni'amillahi lil ibad. Kai tunani a dangane da ni'imomin da Allah ya yi wa bayi. In Allah ya ga dama sai ya jarrabe ka da larura ta rashin lafiya, amma Allah madaukakin sarki ya baka lafiya. Fakir fil awamir wan nawahi. Kai tunani a dangane da umarni na Allah, kai tunani a dangane da hane-hanen da Allah madaukakin sarki ya hani a tare da su. Wannan awamir ne, wannan nawahi ne, wannan umarni ne, waɗannan hani ne da Allah yi. Kai tunani a tare da su. Duk abin da yake umarni bi shi ɗaya bayan ɗaya ka riƙa kwatantawa kai. Duk abin da yake hani ne ka kam ka bar shi gaba ɗaya, ka tsallake shi. Fakkir wa fakkir wa fakkir. Haka za ka yi ta tunani, kai ta tunani, kai tunani akan kaza, kai tunani saboda me? Litafuza fi dunya wal akhirah, dan ka samu rabauta a rayuwar duniya da lahira. Wala tufakkir fi ma la fa'idata fi. Duk abin da yake ba shi da fa'ida kakka ce za ka yi tunani. Fatuhulak, sai ka lalace, ka ɓata lokacinka, ka ɓata rayuwarka, ka ɓata zamaninka. Duk wani abin da zai zama na alkhairi a tare da kai ya lalace saboda me? Baka tafiyar da shi wajen biyayya ga Allah ba. Falillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah, walman da daraja ga Allah subhanahu wata'ala ya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa tafiyar da wato hankalinmu da ƙwaƙwalwarmu, mu tafiyar da ita a wajen yardar Allah subhanahu wata'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.